الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Litinin ne daidai da daren 20 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1433, daidai da 12 ga watan Fabrairu shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 43 daga cikin jeren karatuttukan littafin Sahihu Muslim, wallafar al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj Abul Husayn, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Mun shiga babu bayanin salawatin lati hiya ahadu arkanul Islam, babin da ke bayyana sallolin da ike su ne ɗaya daga cikin rukunan musulunci. Ma'ana waɗannan salloli da muke yi a zahar da la'asar, magariba da isha da sallah asuba, su ne ake ƙididdigewa a matsayin salloli na rukunan musulunci. Mun ji hadisin sahabi ainihin wato a Talha ɗan Ubaidillah, a inda ya ce wani mutum ne ya zo daga cikin mutanen Najd, kan shi mutu ya rinka magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama daga nesa, sai ba a fahimtar me yake cewa. A sai lokacin da ya matso kusa sai muka ji ashe yana tambayar manzon Allah ne game da menene addinin musulunci. Manzon Allah ya ce mishi musulunci shine salloli biyar a wuni da dare. Yace bayan su akwai wasu? Annabi ya ce a'a, babu wasu salloli da suke dole sai waɗannan, sai dai in ka so kai nafila za ka yi. Ya bayyana mishi azumin Ramadan, ya bayyana mishi zakka, ya bayyana mishi shari'o'i na musulunci kamar yadda za mu zo mu ji insha Allahu ta'ala. Shi kuwa mutumin ya sha alwashin in dai waɗannan abubuwan su ne musulunci kuma su ne farilla to zai kiyaye, ba zai ƙara ba kuma ba zai rage ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce matuƙar wannan mutum ya ainihin kiyaye abin da ya faɗi to ya dace. Muna tattauna sharhin wannan hadisi in ba ku manta ba daga sharhin ainihin Sahihu Muslim mai suna ainihin wato Al-Baharul Muhit Sajjaj, wallafar babban malami a Sheikh Muhammad ibn Ali ibn Adam ibn Musa al-Ethiopi, Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Lokaci ya ƙure mana, mun karanta fa'ida ta shida muna sharhinta akan bayan istihbab safar wal irtihal min baladin ila baladin. Wannan hadisi yana nuna mana an so ka yi tafiya domin neman ilimi daga gari zuwa gari, da ajali ta'allumi ilmin din, don neman ilimin addini, wa su'ali ahli ilmi, da kuma ainihin wato tambayar malamai. Babu laifi ka tashi gari ya gari ka tafi har wani gari domin yi wasu malamai tambaya ko makamantan haka. A yanzu da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo sassauci da sauƙi, abin da ya shafi tambayoyi idan abubuwa ne tsaware, za ka iya bugawa malami waya ka yi mishi tambayoyi ainihin akan waɗannan abubuwan. Innama wani abin mamaki da yake faruwa jama'a, yayin da Allah ya kawo wannan sauƙin da yawancin musulmi kuma sai ya zama musu wata hanya ce wai da kuma za su yi violating, wato za su ci mutuncin wannan sauƙin. Misali jama'a, lokacin da zai zan wannan mutum ya taso tun daga ƙasar Najd ya zo har Madina yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya, kamar ka ce yanzu daga Iraki zuwa Saudiya. Waɗannan irin tambayoyin da ya yi a yanzu in ka samu malami za ka iya mishi tasu ta hanyar waya ko ta hanyar imel, kuma ya maka bayani gamsashe. Amma kaga in wani ilimi ne kake neman ka zauna a biya maka, wannan ba za a ce ka zauna a karantar da kai ta hanyar intanet ko ta hanyar imel ko makamantan haka ba, tare da cewa ana yi, amma mu ba za mu karfafi haka ba. Abin da yake daidai, je ka zauna gaban malami ya koya maka karatun Alkur'ani ko hadisi ko karatun fiqh ko kuma wani abu da ya shafi addini. Amma abin da ya shafi fatawa, wannan babu laifi ka nemi malami ya maka bayani. Abin da yake faruwa a yanzu shine abin mamaki.
Allah Maɗaukakin sarki ya raya mu zuwa idda yanzu tarho ya fi komai sauƙi, ya fi komai kuma sauƙin kowa ya yi shi a kowane lokaci, kuma kusan daga ko'ina, birni da ƙauye. To abin da aka samu rashin tarbiyya daga yawa daga musulmin duniya a yau shine abin takaici. Ina mai bakin cikin in ce hatta wannan malamin mai wannan sharhin na Sahihu Muslim, wallahi al'azim, yanzu ya kai wata 2, wani lokacin za mu neme shi a waya da ta fara ringin sai ya yanke. Har sai da na buga wa ɗan shi waya, me yasa? Sai ce saboda an bugo wayar galibi ba tambayoyi ne ake na neman fahimta addini ba, tambayoyi ne ake yi na neman jayayya. Sai na ce Allahu akbar. Har ɗan Abdul yake tambaya ta, a ya ga kamar ina mamaki ne. Sai na ce to na ga mu ma ane mana haka, ashe har irinsu ane musu haka. Ɗaya kenan. Wani lokacin mutum zai dame ka da flash ne, wai yana son ne kai malamin sai ka kira shi sai maka tambaya. Amma tambaya ita ce, idan ya ga budurwa a supermarket yana son ta, ya karɓi lambar wayarta, in dare zai kira ta, flash zai mata? An fahimta jama'a? Amma malamin addini shine abin wulakantawa. Ko kun fahimta jama'a? Wallahi daga wata 2 zuwa yanzu, ko jiya sai da na buga malamin nan waya sai sanya ta a abin nan busy. Kawai dalili kenan. Amma da za ka buga mishi waya. Yanzu malamin mu Nasir al-Ghifari da ke Riyadh, yau kusan shekara 1.5 ban same shi a waya ba. Kuma duk kar ka kar ka daɗa karkar. Yanzu Ali Hassan ya daina ɗaukar waya. Me yasa? Kawai saboda rashin ladabi na ɗalibai. Yaushe za a ce malami da ke zaune yana rubuce-rubuce irin wannan har ya baka minti 2 minti 3 zai saurare ka, amma kai ba za ka iya sanya credit card na ₦1,000 ka kira shi duk inda kake a duniya kai mishi tambaya ba? Jama'a, ba abin takaici ba ne? Abin takaici ne. Shi yasa addinin musulunci alheri ne, amma alheri baya kyautatuwa kuma sai da ladabi. Shi yasa shi musuluncin kuma ya sake koyar da ladabba. Waɗannan ladabban ne kaɗai ta al'ummar mu yau ake gwagwarmaya da su akan su kiyaye. Ko kun fahimta jama'a? Da wahala ka kewaya wani wuri, ni kai na kai tambaya, ka ji yau shekara nawa rabon da wani ya mini waya in amsa mishi ta addini. Duk matsala ɗaya ce. Har an kai lokacin da wasu waɗanda ba su samu kansu a irin wannan halin ba suke zargi, sai nake cewa bari ku kai irin halin da muka kai. Professor Bilal Philips babban malami ne masanin addinin musulunci, bature. Email ya buɗe da website ana turo tambayoyi, da kanshi ya ce ya rufe, ya ce ba zai iya ba. Amma jama'a, ba abin takaici ba ne? Yanzu kana kallon programs na kiristoci a tashoshin AIT, Channel News da sauransu, sai ka ga suna sanya ainihin prayers line, lambobin waya wanda idan kana so komai tsakar dare ko mafarki kai ya firgita ka da daddare, ka buga wa pastor ko reverend father, zai tashi zai yi maka addu'a a tsakar dare. Za ka ga Pastor Chris an zuba wajen lambobi guda 5 ko guda 6. Duk wanda ka buga komai tsakar dare awa 24 kawai zai ɗauka. Ka ce pastor na yi mafarki ne yanzu na ga kaza, sai ce oke shi ke na rufe idan ka maka addu'a a waya. Ma'ana Kirista ba zai flashin ya rena pastor ba, sai musulmi ne zai yi. Tsakaninmu da Allah jama'a, ya zama mu ne da addinin da ya fi kowanne ɗaukaka, amma rashin kan gadonmu ya sa tsakani da Allah hasken addinin baya bayyana daga gare mu. Tsakani da Allah wannan ba abin kunya ba ne? Lambar waya wai sai zama wai malami wai a nan ne wai za a buga wai a ci mutuncin shi? Ma'ana in malaman sun daina amsa tambaya, Waye asara? Jama'a ne suka yi asara fa. To amma kuma ya ka iya? Ba wata gwamnati da na san ta ɗauki nauyin lambar wayar wani malami kaf a Najeriya, har malaman da ake ganin malaman gwamnati ne. Ba wata gwamnati ko ƙungiyar addini da na san za ta zuba musu kuɗi a layi su yi ta flashing, a yi ta flashing ɗinsu, su kuma suna calling back, daga nan kuma suna ainihin ba da fatawoyi. Kuma kai ran da wani malami ya fara maka haka, ya kamata ka fara tambaya ina yake samun kuɗin da yake recharging layin har yake amsa wa mutane haka. So da haka wajibi ne jama'a musulmi, wallahi mu ji tsoron Allah. Munasaba akan wannan, ku duba tun ranar gini ranar zane, tun ran da muka buɗe wurin nan 1 ga Ramadan, hijira 1432, bara kenan, daidai da 1 ga August 2011, bara kenan a taba turan mu. Muka ce duk wanda ke buƙatar sauraron wa'azi ko karatu a wurin nan, ƙofa a buɗe take, matuƙar abin da zai kawo shi kenan. Amma kuma muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna li kulli malikin hima, kowane mai sarauta yana da tsare-tsare, wa inna himallahi maharimahu, Allah ma a matsayin shi na sarki yana da dokoki, su ne da ya haramta. Muka ce duk wanda zai shigo wurin nan ya kashe wayar shi, kada ya sa ta a silence mode, kada ya sa ta a vibration, ba don komai ba saboda dalilai biyu. Na farko, akwai interface, za a rinka samun karo tsakaninta da na'urorinmu da muka sa wurin nan na ainihin recording da sauransu. Na biyu, ba daidai ba ne a tara jama'a suna sauraron karatu, hankalinsu ya matsu wuri guda, sai a ji wata waya ta carke da ƙara, gaba ɗaya ka raba wa mutane hankali, kai ma za ka zama embarrassed. Haka ne ko ba haka ba? Amma ku duba, kullum sai ana karatu sai ka ji wata waya ta yi ƙara. Me yasa? In wani ya kashe daga gate, an ce mai ya kashe, ya shigo sai kunna abin shi. Jama'ar musulmi, tsakaninmu da Allah, muna son ne for the first time in the history of Nigerian Muslims, a karan farko a tarihin musulmi na Najeriya fa, mu kwatanta cibiyar karantar da addini irin wadda ake a ko'ina a duniya. Tsakani da Allah, an waye gari yau addinin musulunci, jama'a, a ƙasar nan tamu fa, duk inda ka je ka ji an ce ana wa'azin addini, za ka je ka samu an samu bakin kwatami ne ana yi, ko an tara kan titi ne ana yi, babu tsari. Wai shi ne muka ga cewa mu tsaya mu gina wuri ingantacce wanda zai iya withstanding the test of the time, wato zai iya tafiya tare da tsarin yadda zamani yake, zai iya ƙalubalanta duk wani abu wanda za a ce ya dace da kaza. Kuma muka yi free, muka ce kowa ya zo wurin nan, ko kai musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ka zo, kowane iri ne kai ka zo, ma damar ba fitina ce za ta kawo ka nan ba, shikenan ka zo. In kuma fitina za ta kawo ka, kace lallai fitina za ta kawo ka, ita ma muka ce ka zo, a shirye muke. Wali kulli wujhatin huwa muwalliha. Duk mun faɗi wannan. Tsakani da Allah, ba za ku mamaki ka ga mutum 10,000 sun taru ga Pastor Chris a Lagos a cikin ƙaton ɗakin taro, kowa akan kujera yana zaune. Tsakani da Allah, yadda na kusa ke kallon shi yana sauraron shi, haka na nesa yake yi. Kaf musulmi a Najeriya, ba a arewa ba, kaf a Najeriya musulmi ba su da irin wannan. Tsakani da Allah, wannan ba abin kunya ba ne? To wai a karan farko ne muke so fa mu ɗan kwatanta, amma har yanzu an kasa samun goyon baya. Ba yadda za ka ga cikin mutum 10,000 ko 15,000 a lokaci guda Pastor Chris ya nemi su lacca, kaga cewa wayar wani ta yi ringing ko kuma wani ya ɗauki waya yana amsawa. Kowa an ce ya kashe waya, kowa ya kashe. Amma mu musulmi fa, mutum zai ga a'a, shi ko an ce kashe sai ya sa ta. To gaskiya bari ku ji jama'a, duk wanda aka ƙwace wa waya a wurin nan, ni ne wurin, ni ne nace a ƙwace, kuma cewa ne an ƙwace a cire SIM card din a bani wayar, kuma in aka bani ta hallaka kenan.
Duk inda za ka je ka kai ƙara ka je, ba ka da matsala da kowa. Albani ne wurin shi ya ba da doka, iyakar ta kenan. Tunda an yi wa mutane na Allah an yi, to yanzu na Allah ne, iyakar magana kenan. Duk wanda wayar shi ta ƙara an kuka karɓa, ku cire sim card ɗin, ya rage ku san ku ba shi sim card ɗin, ku karya shi, whatever, amma ku ba ni ainihin wayar shi kenan, tana wurina. Duk inda za ka je ka kai ƙara, kar ka je ka kai ƙarar wanda ya ƙwace. Me wurin shi ne Albani, shi za ka tafi kai ƙara. Kar ka ɓata kanka lokaci, iyakar ta kenan kawai. Tunda ni na sha alwashin ne sai na yi wurin yadda zai iya kasancewa yadda tunanina yake gaskatawa. Ya rage wanda ya ga cewa shi haka ba te mishi ba sai haƙura. Ba dole ba ne, nan ba masallaci ba ne. Ko sallah muke kulle gate muke yi, in ka shigo sai mu ce maka ba masallaci ba ne nan. Yana wa'azi dai kowa yana da yancin ya shigo ya ji wa'azi. So waɗannan su ne maganganu. Amma abin takaici ne a ce irin wannan rahmar da Allah ya saukar mana a yau, musulmi sun yi violating ɗinta. Mafi yawancin malaman musulunci na duniya yau an fusatar da su, ba sa amsa tambayoyi a waya. Nasirul Gifari dattijo ne, yau shekarar shi 86 ko 87, profesa ne a aƙida, a Riyadh yake, balarabe ne. Akwai lokacin da yake ce min, ya ce wani lokacin ƙarfe 2 na dare ko ƙarfe 3 sai a dame shi da flash, sai ya kashe wayar. Yace shi kuma da baya so ya kashe wayar ne, ya ce saboda internationally ana bugo mishi waya, duk duniya ana bugo mishi, ana mishi tambayoyi. Ji ɗaya daga cikin littafan shi, dubi ɗaya daga cikin littafan shi, gashi Usulu Mazhabi Shi'a, gashi hannu fa kawai na sa na ɗauko. Littattafan shi suna nan birjik a wurin nan. Wannan littafin mujalladi 3 ne. Ta yiwu kana cikin karatu sai ka ga abu ya rikice maka, sai ka duba kana da lambar wayar shi, baka da ita, eh tana nan an sa ta a intanet screen ɗinta, sai ka ɗauka sai ka buga, algafata malam, yanzu haka littafin ka ne a gabana ina karantawa. Komai dare ya yarda ka buga ka tashe shi kuma zai amsa maka. Amma ya ce sai ai ta flashing, ai ta flashing, a hana shi bacci, ya ɗauka a yanke, ya ɗauka a yanke, ma'ana ana jiran sai ya kira. Ya ce ba shi da ikon da zai iya haka. Da haka yanzu ya daina amfani da waya ne, ya canza layi ne, ba mu sani ba. Samir, saboda kusanci na da Samir jama'a, akwai shekarar da sim card ɗin shi ya faɗi, saboda ni ya je ya yi recharging, yana ya je ya welcome back. Ga Alhaji Murtala, shekara tare muka je hajji ta Kebbi, ya ce saboda ni ya je welcome back, ya san ina ta neman shi ban same shi ba. Amma yau ni ma ina neman Samir ba na samun shi, sai dai in same shi ta hanyar wani da ke auren kanwashi. Mu yasa duk matsalar kenan. Don girman Allah jama'a, ba mu yau kanmu abin kunya ba tsakani da Allah jama'a, ya zama musulmi sun gallabi malaman su har suna canza abin a daidai lokacin da kiristoci suna ta display lambobin wayar malaman su. Waɗannan layukan na su Pastor Chris ba, wani kiristan zai tafi ya je sai ya ainihin tafi kamfanin Glo sai ce wannan layin a ɗora 30,000 a kai. Ba ma yi son a san kowaye, zai tafi asalin ofis ne kawai ya ba da lambar, automatically ya ce a sa kuɗi a kai saboda ta fasto ce. A daidai lokacin da mu kuma ana sa rai ne a yi flashing ɗinka ka kira ka amsa, in ba haka ba sai a ce yana cin mutuncin mutane. To shi yasa kuka ga haka Allah Maɗaukakin sarki zai ta baiwa mutane malamai irin daidai da su, shugabanni daidai da su. Kullum in kun ce anna haza, sai Allah ya ce kul huwa min indi anfusikum. Ya aka haka? Sai Allah ya ce daga kanku ne. Je ku saurari kaset ɗin da muka sa mishi goron gayyata. Ai na faɗa na ce ba sauran Allah ya baku malamai irin su Abubakar Gumi, saboda kuma ba irin su Sardauna ba ne. Irin yadda karan bana maganin zoman bana, irin yadda kuke haka Allah zai ta baku malaman, irin yadda kuke haka Allah zai ta baku 'yan siyasa, irin yadda kuke haka Allah zai baku shugabannin.
Amma jama'a, a ce malaman addini su ne wulaƙantattu, su ne ƙasƙantattu jama'a, kuma ba za ka tausaya malaman Najeriya ba? Ko aikin hajji aka je, ka je ka duba ka gani, statistically sai alhazan Najeriya kaga sun fi kowane Alhaji aiki da ilimi, kowane irin Alhaji, ban rage maka ba, har alhazan Saudiya. To duk wannan ƙoƙarin da malaman suke, amma kallon banza ake musu. To abin da wannan karatun yake nuna, mutumin nan ya tashi tun daga Najar ta Iraki ya zo har Madina don tambayoyin addini. Don haka kai ma ka ɗauki addinin Musulunci da muhimmancin da za ka iya tashi daga wani wuri ka tafi domin tambaya. Wa minha jawazul halif fil amr muhim. Wannan hadisi yana nuna mana halaccin rantsuwa game da wani al'amari mai muhimmanci, wa in lam yustahlaf, ko da ba a nemi mutum ya rantse ba, in har abu ne mai muhimmanci shi da kanshi zai iya ainihin wato bugun ƙirji ya rantse. Haisu inna hadha ar-rajula qala bi hadarati an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Karka manta, wannan mutumin a gaban Annabi yake cewa wallahi la azidu ala hadha, na rantse da Allah. Ai ba Annabi ne ya ce mishi rantse ba, shine ya rantse. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama falam yunkir alaihi an-nabi sallallahu alaihi wa sallama zalika. Manzon Allah bai mishi faɗa ba, ya ce dan me zaka rantse, an ce ka rantse ne. Ana yin rantsuwa domin ƙarfafan magana, ita ce irin wannan. Ana yin rantsuwa ta neman yanke shakka, duk yana faruwa irin haka. Kana ganin in ka faɗi magana za a yi shakka, sai ka haɗa da rantsuwa. Kana ganin magana kana so a ɗauke ta da muhimmanci, sai ka haɗa da rantsuwa, ko da ba a neme ka da ka rantse ba. Wa minha al-iktifa'u fi imani shakhsi bil i'tiqad al-jazim min ghairi nazarin wal istidlal خلاف ما قرره علماء الكلام من وجوب النظر والاستدلال، وهو مذهب باطل مخالف لما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم ودلت عليه النصوص. Na daga cikin darussan da hadisin nan yake nuna mana shine halaccin in har aka samu musulmi da imani, ya tabbata yana da imani, ya isar maka kai mu'amala da shi a matsayin shi na musulmi, ba wai sai lallai yana da karatu, karatun da zai iya kare imanin ba. Don ba lazimi ba ne kowa sai in ya zan yana da ilimi, ilimin da zai iya kare musuluncin shi. In dai aka same shi yana da imani, wane Allah, sai ce Allah ɗaya ne, ya yi imani, ya san abubuwan da ake so sani, shikenan. Saɓanin malaman ilmul kalam waɗanda su suke cewa ba zai yiwu ba a ce kana da imani sai in kana iya kafa hujja akan duk wani abu da kake kayi imani da shi. Ya ce wannan ya saba ma abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake akai. Don kaga wannan mutumin ƙauye ne, ba karatu ne da shi ba, ya zo aka bayyana mai shari'o'in Musulunci ya tafi, shikenan ya fahimta haka. Haka waɗannan dattawa da ba gani mutum ba ilimi yake da shi ba, amma yana da tauhidi, ya san Allah, ya iya, shikenan ya je bautawa Allah, musulmi ne shi, mumini. Ina fata an gane. ومنها أن في قوله أفلح إن صدق دليل على أنه إن لم يصدق في ما التزم لا يفلح. Wannan hadisin da yake cewa in har ya gaskata abin da ya faɗi to ya dace, dalili ne akan cewa kenan in bai gaskata ba fa to ba lazumi ba ne kuma ya dace. Abin da yasa aka ce ba lazumi ba ne, ta iya yiwa ya gaza kuma rahama Allah ta zo gare shi, amma dai ba lazumi ba ne. ففيه رد على المرجئة القائلين لا تضر المعاصي مع الإيمان وإن ترك الأعمال. Wannan hadisi raddi ne ga murji'awa. Murji'awa wasu mutane ne waɗanda suke cewa matuƙar mutum yana da imani to duk irin katobara da irin saɓon Allah da ya babu komai, ko da ya bar ayyukan alheri, imanin kawai ya isar. Ma'ana yana da imani, yana ayyukan alheri, baya saɓon Allah, kaga imanin shi yana da ƙarfi kenan. To shi kenan sai koma yana saɓon Allah, sai daina ayyukan alheri, to imanin shi ya ragu. To murji'awa su sai suka ce a'a, tun da yana da imani, imanin ya isar, imanin ya yi covering saɓon Allah ba komai, rashin ayyukan alkhairin ba komai. Ina fata an gane. Wa minha anna man ata bil khisal al madhkura wa wazaba alaiha sara mufliha. Duk wanda aka ga ya kula da sallah, zakka, azumi, hajji da sauran waɗannan rukunai na Musulunci, matuƙar ya dimanci yinsu, to ana mishi fatan cewa zai samu aljanna.
Wa minha anna fihi isti'malu sidqi fil khabar al mustaqbal. Ana iya amfani da cewa abu kaza gaskiya ne tun abin bai faru ba, saboda annabi yana faɗin maganganun da mutumin nan na cewa gaskiya ne, gaskiya ne, ba ku manta ba. A can baya hadisin Umar da Abu Huraira, a nan kuma annabi yana cewa in har mutumin nan ya aiki da abin da yake faɗi, in ya gaskata abin da ya faɗa, kaga bai aikata ba, to shikenan ya dace. Ma'ana abin da bai riga ya faru ba ana iya gaskata shi, saɓanin malaman lugha. Malaman lugha na cewa ba a cewa abu gaskiya sai in ya faru ya tabbata. An fahimta? Mutum ya zo wurinka, don Allah wani ara min ₦1,000, sai ka ce ka dawo bayan sallar isha, in Allah ya so zan baka. Sai ka ce gaskiya ne, na gode. Ma'ana ka gaskata shi tun bai baka ba. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Ina fata an gane. Saboda kuwa Qur'ani Allah yana ishara da cewa zalika wa'adun ghairu makdhub, alƙawari ne wannan da Allah ya kuma ba abin ƙaryatawa ba. Tun kafin zartar da alƙawarin, amma Allah ya tabbatar da gaskiya alƙawarin. To sannan sai mala ya ce almas'ala ar-rabi'a, ya tattauna mas'ala ta huɗu akan ma'anar tabbatar da cewa ainihin wato da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya aflaha in sadaqa, idan har mutumin nan ya gaskata abin da ya faɗa to ya samu ainihin babban rabo. To malamai sun tattauna dangane da wannan ainihin maganar cewa to in ya gaskata me? Ingantacciyar magana ita ce in ya gaskata duk waɗannan abubuwan, bai naƙasa sallah ba, bai naƙasa zakka ba, bai naƙasa aikin hajji ba, bai naƙasa tauhidi ba, komai ake nufi. Ina fata an gane. Almas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar. In qila kaifa qala la azidu ala hadha wa laysa fi hadha alhadith jami'ul wajibat wala almanhiyat ash-shar'iyya wala sunan almandubat. Ta iya yiwa ka ce to wannan mutum da ya ce ba zan ƙara akan waɗannan abubuwa ba, ba zan rage ba, to a cikin hadisin ba dukkan shari'o'i aka ga an wajab an shar'an an yi mishi bayani ba. Ma'ana yanzu in mutum ya riƙe waɗannan abubuwan kawai sun isa. Sai malam ya ce fal jawabu annahu ja'a fi riwayat al-Bukhari fi akhir hadha al-hadith ziyadatun tuwaddihu al-maqsuda. Qala fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amsar wannan tambayar ita ce wannan hadisin ya zo cikin Sahihul Bukhari. A cikin riwayar Bukhari a ƙarshen ta ga abin da aka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai ba da riwaya ya ce daga ƙarshe sai manzon Allah ya bayyana wa mutumin nan dukkanin shari'o'in musulunci. Kaga wannan ashe ba iya nan aka yi mishi bayani ba, dukkan shari'o'in musulunci aka yi mishi bayani. Fa adbara ar-rajulu, sai mutumin ya ba da baya, wa huwa yaqulu wallahi la azidu wa la anqusu mimma farada Allah ta'ala alayya shay'a. Na rantse da Allah ba zan ƙara komai ba zan rage komai ba daga cikin abubuwan da Allah ya farlanta mini. Fa ala umumi qawlihi bi shara'i al-islam wa qawlihi mimma farada Allah alayya yazulu al-ishkalu fil fara'id. Shikenan yanzu wannan riwayar da ta nuna cewa annabi ya bayyana mishi dukkan shari'o'in musulunci, shi kuma da inda a ƙarshe yake cewa ba zai ƙara a kan abubuwan da Allah ya farlanta mishi ba, to shikenan waccan tambayar ta kau kenan, cewa ashe ba wai waɗannan abubuwan da muka ji mai rukunan musulunci kaɗai aka bayyana mai ba, sauran shari'o'in musulunci ma'amurat, abubuwan da aka yi umarni, wal manhiyat, da abubuwan da aka hana, da annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin wato bayyana mishi. Wa amma nawafil, to su kuma nafil filifa, yahtamilu anna hadha kana qabla shar'iha. To nan ne za a tattauna wata mas'ala da muka fara ishara akan haka. Shin me ake nufi da an bayyana mishi shari'o'i da aka farlanta, daga ƙarshe aka bayyana mishi nafilfili, sai kuma ya miƙe yana magana akan shi dai zai kiyaye farilla, ba zai ƙara ba, ba zai rage akan farillolin ba? Wasu malamai da suka tayi sai suka ce gaskiyar abin da ya faru, wannan ya faru ne kafin a shar'anta nafilfili. To amma aka faɗi haka kuma hadisin zaka ji kamar ya warware magana, domin a cikin hadisin annabi ya bayyana mishi illa an tatawwa'a, sai dai in za ka yi tatawwu'i nafila kenan. Wakila yahtamilu annahu arada la azidu fil fardi Bi taghyiri sifatihi ka annahu yaqulu la usalli adh-dhuhra khamsan, wa hadha ta'wil da'if. Wasu kuma sai suka ce a ai abin da wannan magana tashi take nufi ma asali da yake cewa ba zai ƙara ba, yana nufin ba zai ƙara daga abin da yake farilla ba ne. Shine kamar sallah azhar ba zai yi ta raka'a biyar ba, ba kuma zai yi ta raka'a uku ba. Wasu suka fassara da haka. To sai malam ya ce amma wannan fassara tana da rauni. Wa yahtamilu annahu arada la yusalli nafila ma annahu la yukhillu bi shay'in min al-fara'id, wa hadha muflihun bila shakk. Malam ya ce zai iya ɗaukar ma'ana kuma shi dai farillu zai yi, ba zai ainihin wato yi sakaci game da farillu ba, amma nafila ba zai aikata ko ɗaya ba. Malam ya ce to kaga wannan fassara in an ɗauke ta daidai ce, domin mutumin da ba zai sakaci game da farilla ba ko ɗaya zai kiyaye, amma na filfili ne ba zai ba, wannan ba ka da yadda za ka ce ba zai dace ba, in har ya kiyaye zai dace. Wa in kanat muwadhabatuhu ala tarki sunan madmuma wa turaddu biha ash-shahada illa annahu laysa bi'asib. Amma sai malamai suka ce to sai dai kuma fa akwai matsala, in ya zama kai farillu kaɗai kake yi, baki ɗayan ka watsar da abubuwan da suke na filfili ne, to ana iya zargin ka akan haka. Wasu malamai ma sai su ce in ka ba da shaida ba za a ansa ba, illa annahu laysa bi'asin, sai dai ba za a ce kai mai saban Allah ba ne, bal huwa muflihun najib, za a iya cewa ya dace kuma zai tsira a ranar alkiyama. Ina fata an gane. A takaicen takaitawa gaskiyar lamari ma'anar wannan hadisin ita ce kamar yadda wannan magana ta ƙarshe ta nuna. Abinda mutumin ne yake cewa shine farillai zai kula da su, ba zai ƙara ba, ba zai rage ba, ba zai nafila ba, ba zai kuma ba, amma su farillan zai kula da su keke da keke. Wannan magana ita muka tabbatar a jiya. المسألة السادسة: اعلم أنه لم يأتي في هذا الحديث ذكر الحج، ولا جاء ذكره في حديث جبريل من رواية أبي هريرة، وكذا في غير هذا من هذه الأحاديث لم يذكر في بعضها الصوم، ولم يذكر في بعضها الزكاة، وذكر في بعضها صلة الرحم، وفي بعضها أداء الخمس، ولم يقع ذكر الإيمان، فتفاوتت هذه الأحاديث في عدد خصال الإيمان زيادة ونقصا وإثباتا وحرفا. Wata mas'ala ce a cikin hadisin nan kadda muka gama karatu baka ji an yi magana hajji ba. To shi hajji ba farilla ba ne? Malam ya ce a farilla ne. Yace amma riwayoyi ne yadda suka zo. Wani mai riwaya ya kiyaye ya ambaci azumi, wata riwayar babu hajji. Kai a wata riwayar ma ba ambaci maganar imani ba. Ya ce asalin waɗannan abubuwan haka suka rinka faruwa, wannan riwayar ta zo da bayani ba azumi, wannan riwayar ta zo, amma dai duk riwayar sun haɗu akan babu hajji. Malam ya ce wa qad ajaba al-qadi Iyad wa ghayruhu rahimahumullah ta'ala anha bi jawabin لخصه الشيخ أبو عمرو بن الصلاح رحمه الله تعالى وهذبه فقال: ليس هذا باختلاف صادر من رسول الله صلى الله عليه وسلم. القاضي عياض da shi da wasu malamai sun ba da amsar wannan. Ibn Salah ya zo ya tace amsar tasu ya ce gaskiyar lamari wannan saɓanin da aka rinka samu a cikin riwayoyi ba daga manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah ya faɗi komai gaba ɗaya, bal huwa min tafawutir ruwati fil hifz wa dabt. Wannan ya faru ne daga masu riwaya, gwargwadon abin da kowa ya haddace shi yake kararwa. Ina fata an gane. Faminhum man qassara faqtasara ala ma hafizahu fa addahu. Daga cikin su akwai wanda ya zan ya takaita, dan haka da ya zo kawo riwaya sai ya bayar da abin da ya takaito akai. Walam yata'arrab lima zadahu ghayruhu bi nafyin wala isbatin. Ko da ya lura wani ya rage ko ya ƙara, shi in ya zo sai kawo iya abin. Wa in kana iqtisaruhu ala dhalika yush'ir bi annahu al-kull. Ko da yake in ya kawo kuma sai a ji kamar haka riwaya take gaba ɗaya. Faqad bana bima ata bihi ghayruhu min as-siqati anna dhalika laysa bil kull. Yayin da kai zaka ga riwayar wane a ciki ba maganar zakka, sai ka ga a cikin riwayar wane kuma akwai. Daga nan ne sai ka gane ashe wancan ya ruwaito abin da ya sani ne kawai, wannan kuma ya ruwaito abin da ya sani. Domin ka ji a cikin wasu ruwayoyi na wannan hadisi fa akwai bayanin sadar da zumunci ma da annabi ya ce mishi za ka sadar da zumunci.
A cikin wata riwaya akwai bayar da humusi. Me ake nufi humusi? Shine lokacin da kuka je kuka yi jihadi, za ku ba da 1/5 a matsayin ainihin kasan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma ainihin dangin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ko kuma kana noma a gidanka, ko ka sai fili kana haƙa fandisho za ka yi gida, sai ka samu wata dukiya daga cikin dukiyoyin mutanen da wanda wani ya ɓoye, to wannan dukiya ta zama taka, za ka raba ne amma kashi 5 sai ka ɗauki kashi 4 ka riƙe, 1/5 kuma sai ka bayar sadaka. A cikin wata riwaya an samu wannan. To amma kaga da yawancin wasu riwayoyin ba a faɗi ba. Sai malam yake cewa shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda muka ji a baya, ya bayyana wannan mutum duk shari'o'in musulunci. Wajen riwaya ne wasu suke takaitawa, wasu kuma suke kawowa. Don haka ka yayin da wane ya kawo abu uku, wane ya kawo biyar, to sai mu gane ashe wane da ya kawo uku, ashe riwaya shi ba cikakkiya ba ce, saboda ga wani ya kawo biyar, tunda hadisin ɗaya ne. Wane da ya kawo biyar, in muka duba hadisin wani kuma muka ga bakwai, sai mu fahimci ashe shi kuma wane da ya kawo biyar, shi ma ba riwayar kenan ba, ya kawo abin da ya haddace ni. Da wannan ne malaman hadisi suke da ɗabi'ar in suka samu hadisi a littafi guda, sai su bibiyi sauran littattafai domin neman wannan hadisin, sai su samu wasu riwayoyi waɗanda za su taimaka al'amura su ƙara bayyana ƙarara. Ya ce ala tara fi hadisin Nu'man ibn Qawqal al'ati qariban wa ikhtalafat riwayat fi khisalihi بالزيادة والنقصان، مع أن راوي الجميع راو واحد وهو جابر بن عبد الله في قضية واحدة، ثم إن ذلك لا يمنع من إيراد الجميع في الصحيح لما عرف في مسألة زيادة الثقة من أن نقبلها. هذا آخر كلام الشيخ ابن الصلاح، وهو كما قال النووي تقرير حسن، والله تعالى أعلم بالصواب. Malam Ibn Salah ya ce baka ga wani hadisin za mu zo mu karanta nan gaba. Ba ga shi wannan hadisin da muke magana ai, wannan da muke karatu akai yanzu ai Talhatu dan Ubaidillahi ya ruwaito shi. Abu Huraira da ainihin Umar su kuma sun ruwaito wasu ruwayoyi a baya. Ana samun saɓani. Yace to ga hadisin Jabir nan gaba za mu karanta, sahabi ɗaya ne amma almajiran shi kowa ya ruwaito riwaya mabambanta. Shine kowa yana ba da labarin gwargwadon abin da ya haddace ni. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. A tsari na musulunci, idan wane ya ruwaito hadisi ya faɗi iyakacin abin da ya haddace, wani ya zo ya ƙaro riwayar da tafi wannan, matuƙar mutumin kirki ne sai a karɓa. Ina fata an gane. Matuƙar mutumin kirki ne sai a karɓa. Dubi tahiya da muke a Najeriya, tana nan cikin Muwatta ta Imam Malik: at-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah. Wannan tahiyar Imam Malik ya ruwaito ta, Baihaqi ya ruwaito irin ta ta hanyar Imam Malik, kuma sai aka samu ƙari: at-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu lillah, as-salawatu lillah. An samu ƙarin sunan Allah a wuri ɗaya, wanda a riwayar da galibi mu muka haddace at-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu. Amma nan kaga at-tayyibatu lillah, as-salawatu lillah. Allah ya kyauta. المسألة السابعة في مسألة تبقى ديكاو واختلف في الاستثناء المذكور في قوله إلا أن تطوع. Rannan duk matsalolin mun tattauna su a bayanan da muka yi a tattakaice insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Bayan wannan sai Imamu Muslim ya ci gaba da kawo wasu hanyoyi na wannan hadisi da cewa haddathani Yahya ibn Ayyub wa Qutaybah ibn Sa'id jami'a an Isma'il ibn Ja'far an Abi Suhail an abihi an Talha ibn Ubaidillah عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بهذا الإسناد نحو حديث مالك، غير أنه قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أفلح وأبيه إن صدق، أو دخل الجنة وأبيه إن صدق. Wannan hadisin da muka gama karantawa da bayanin shi, shine Imam Muslim ya sake samo shi ta wata hanya, yace haddathani Yahya ibn Ayyuba, malamina mai suna Yahya dan Ayyuba, an mishi ainihin wato nasba da cewa al-Maqabiri.
Ya bani ainihin hadisi, asalin shi mutumin ƙasar Baghdad ne, Abu Zakariya al-Baghdadi al-Abid. Na fata an gane. Wa Qutaybah ibn Sa'id, da shi da malami na Qutaybah dan Sa'id, kun san dama wacce riwaya ta Qutaybah dan Sa'id ce. Yace jami'an su biyu suka ainihin bani wannan riwaya an Isma'il ibn Ja'far, daga Isma'il dan Ja'far. Kaga bambancin wancan riwaya da wannan, daidai wannan wurin Imamu Malik ne a nan, nan kuma Isma'ilu dan Ja'far. Amma shi ma Isma'ilu dan Ja'far ya ruwaito wannan hadisin ne an Abi Suhailin, daga malamin Imamu Malik ɗin nan kuma kanin mahaifin Imamu Malik. Don haka bambancin a isnadin shine waccan riwayar daga Maliku ne, wannan daga Isma'ilu dan Ja'far. Sannan ya ce an abihi, Abu Suhailin ya karɓo wannan hadisi daga ainihin mahaifin shi, kamar yadda ainihin muka bayyana a jiya in ba ku manta ba. Kakansu Imam Malik ɗin kenan, Malik ibn Abi Amir. An Talha ibn Ubaidillah an annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bi hadha alhadith. Talha dan Ubaidillah ya ruwaito irin wannan hadisin, sai ya ce nahawa hadisi Malik, kwatankwacin hadisin Malik, ghaira sai dai kuma annahu, shi Isma'ilu a nan a tashi riwayar qala cewa yayi faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai manzon Allah ya ce aflaha wa abihi in sadaqa, wannan mutum ya dace da uban shi kuwa in har yayi gaskiyar maganar da ya faɗi. Kaga ya zo da kalmar wa abihi wadda a waccan riwayar bata. Au dakhala aljannata, ko kuma wannan mutum zai shiga aljanna wa abihi, da uban shi, in sadaka, idan har ya yi gaskiya akan ainihin maganar da ya faɗi. Ina fata an gane. To yanzu wannan riwayar a ƙa'ida ta ilimin hadisi, a can sai ka ce Imamu Muslim ya ruwaito hadisin Malik, wancan hadisin na gama sharhi ya ruwaito shi don ya kawo shi gaba ɗaya. Amma a nan ya kawo wannan riwayar bai kawo ba, to sai ka ce ashara Muslim ila riwayati Isma'il ibn Ja'far. Wannan riwayar ishara Muslim yayi, waccan kuwa ya ruwaito. Na fata an gane. Idan ana son ganin cikakkiyar ta tana nan al-Imamu Ibn Manda. Al-Imamu Ibn Manda wani babban malamin hadisi ne wanda ainihin wato ya rubuta Kitabul Iman. Kaga wannan littafi na shiga shi, Kitabul Iman. Wannan taba'a ce da aka yi ta daga baya-baya. Akwai malamin mu Malam Ali Nasir al-Faqihi, professor ne a Jami'ar Islamiyya, ma yanzu ya daina karantawa da jimawa don ya ainihin tsufa ya ritaya. Ya yi ta hakikin wannan littafi a cikin mujalladi 3, Kitabul Iman. To Ibnu Manda a cikin wannan riwayar ya ruwaito, a cikin wannan littafin ya ruwaito cikakkiyar riwayar Isma'ilu dan Ja'far, wannan da Muslim ya yi ishara. Ina fata an gane. Allah maraukakin sarki ya taimaka. Wa alaikum salam. To ina zuwa. A nan akwai wata kalma ga ta aflaha wa abihi in sadaqa. Wannan kalmar me take nufi? Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imam an-Nawawi ya fassara ta ya ce hadha ma jarat adatuhum an yas'alu عن الجواب عنه مع قوله من كان حالفا فليحلف بالله، وقوله إن الله ينهاكم أن تحلفوا بآبائكم. Tambayar da za ta taso, shin a nan annabi ne fa ya ce aflaha wa abihi, shin wannan rantsuwa ce annabi yake da uban wannan mutumin? Sai Imamin Nawawi ya ce wannan al'ada ce ta gudana ta Larabawa su ainihin gudanar da kiran sunan uba ko sunan uwa a wajen magana, amma ba wai rantsuwa ba ce, domin shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk zai rantsuwa to ya rantse da Allah. A wata riwaya ya ce Allah ya hana ku ku rantse da ainihin ubanninku. Wa jawabuhu, to kenan yanzu ya za a fassara wannan kalmar? Anna qawluhu aflaha wa abihi laysa huwa halifan, ba rantsuwa bace, innama huwa kalimatun jarat adatul arabi an tudkhilaha fi kalamiha ghayra qasida biha haqiqatal halif Larabawa suna shigar da wannan kalmar haka suka saba, ba wai da nufin rantsuwa ba. Sai in ce qultu laka ya Muhammad wa abuk la tazurannani yawm as-sabt. Nace maka ya kai Muhammad, lallai lallai ka ziyarce ni ranar Asabar. To amma a cikin magana sai na ce wa abuk, kamar ina rantsuwa da mahaifinka, amma ba haka ba ne, kawai kalma ce da haka suka saba. Ina fata an gane, ba rantsuwa ba ce, kuma ba sa nufinta da nufin rantsuwa. Kama jara ala lisaniha aqra halqa wa ma ashbaha zalika, kamar yadda ke gudana a harshen Bahaushe. Asalin wai kalma ce ta me? Ta shakka. Ce wai babanka ya ce zai zo. Yanzu a wurin Hausar Bahaushe me ake nufi da wai kenan? Akwai shakka. Amma sai ga Bahaushe ya ambaci wai din da nufin tabbas kuma, ma'ana kenan baya nufin ma'anarta. Sai ce wannan hayu inna ma warada fi man qasada al-halif, an yi hani ne ga wanda ya faɗi wannan kalma da nufin rantsuwa, lima fihi min i'zam al-mahluf fihi bihi, domin duk wanda aka rantse da shi to dalili ne an girmama shi irin girmamawar Allah, wa mudahatihi bihi Allah azza wa jalla, sannan kuma an kamanta shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Qala an-Nawawi rahimahullah, hadha huwa al-jawab al-mardi. Aflaha wa abihi in sadaqa. Wannan mutum idan har ya gaskata abin da yake faɗi, tabbas ya yi nasara. Domin in kai ƙoƙarin fassara ta a Hausa kamar yadda na sako ta, sai kuma Bahaushe kasa gane me ma'anar. Misali, ya yi gaskiya da baban shi, Bahaushe sai kasa gane ya, saboda asalin kalmar ba ta al'adar abin nan. Ko kun fahimta jama'a? Misali jama'a, na zauna da wasu waɗanda suke musulmi ne, amma breaking ya ratsa bakinsu, sai ka ji su ma suna kalma kamar irin yadda waɗanda ba musulmi ba suke. Sai ka ji ya ce our ask Papa God. To Papa God, menene Papa? Baba. To kaga sai ka ce a kai kana musulmi kana cewa Allah baba, sai ce a kawai kalma ce ta girmamawa. To ba yadda ka iya da shi, ashe in dai ba ma'anar da ake tsoron ita yake nufi ba, shi kenan. Ina fata an gane. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina ɗan zuwa. Wa qila yahtamilu an yakuna hadha qabla an-nahy an al-halif bi ghayri Allah. Wasu kuma suka ce ta yi wannan fa kafin a hana rantsuwa da ranin Allah ne, sai zama kenan ma'anar kalmar rantsuwar ce, amma kafin a hana. Aw fihi idmaru ismi rabbi كأنه قال ورب أبيه، وقيل هو خاص ويحتاج إلى دليل. Wasu kuma suka ce a akwai mahazufi ne, akwai abin da aka share, ma'anarta asdaqa wa rabbi abihi, ya aflaha wa rabbi abihi in sadaqa. Idan har ya gaskata abin da ya faɗa to ya dace, ina rantsuwa da ubangijin uban shi. Wasu suka ce ma'anar da ta kamata kenan, wasu kuma suka ce a'a, da annabi ya halatta shi kaɗai ya rantse da wani abu wanda ba Allah ba. Sai malam yake amma wannan maganan aka faɗe ta sai mu ce sai da dalili. Yawwa, in ba dalili ba za mu yarda da ita ba. Wasu kuma malaman ma fa sai suka ce tashifi ne, wai asalin kalmar ma aflaha wa abihi, sai suka ce asalin an samu kuskure ne a cikin riwaya, asdaqa wallahi ne, sai suka ce wai kuskuren riwaya ce. Wannan magana al-Imam al-Qurtubi Abul Abbas ya ce kuskure ce, ya ce kenan za a rinka kuskurantar da masu riwaya ba tare da dalili ba, a ce sun ruwaito abu ba daidai ba a halin babu dalili. Yadda ka fi kalmar asdaqa ay aflaha wa abihi haka take, ba wai asdaqa a aflaha wallahi ba ne, a'a asdaqa aflaha wa abihi shi ne daidai, ba wai wallahi ba ne suka ruwaito ta da kuskure. To sai aka samu malam Qarrafi, wani babban malamin ilimin usul fiqh ne, shi kuwa ma da ya tashi sai ce riwayar ma bata inganta ba, saboda Imam Malik ne ya ruwaito ta. Malaman suka ce a'a, kai kuskure, bayan riwayar da ta a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Don haka da malamai suka tabbatar da cewa maganar farko da ta biyu ita ce kyakkyawar fassara. Fassarar farko ita ce cewa asalin kalmar tana gudana a harshen Larabawa ne ba tare da ainihin nufin cewa ita kalmar ta rantsuwa ba ce.
Wato kalma ce kawai da suke faɗi domin ƙarfafar ainihin magana. Ka ji fassara ta farko, malamai sun yarda da wannan. Fassara ta biyu, wadda ita ma malamai sun amintu da ita, suka ce ita ce a ce wannan ya faru ne in ma rantsuwar ce kafin a hana. Iyakar wannan fassara, malamai suka ce waɗannan su ne fassarorin da za a iya ƙarfafa a cikin wannan al'amari. Allah maraukakin sarki ya taimaka. Na'am, wane ne mai tambaya?
Dama malam, maganar da kai ta ce za a fassara shi kamar da Imam Nawawi ya kawo ta.
Na'am.
Kenan na ce za a iya ce ma za a iya cewa za'ida a fuskar larabci ko da akwai ta sai dai.
Ba za a dawo ce, ai tunda wannan ba mas'ala ce ta nahau ba, mas'ala ce ta tauhidi. In ka zo a cikin li'irabi, dole kai li'irabin ta. Inna ma kawai abin da zaka bata ma'ana shine ne kalimatun tufidu ta'kidal kalam, kawai tana fa'idantar da ƙarfafan magana ce kawai, iyakarta kenan kawai. Ina fata an gane. Babu su'ali an arkanil Islami, babin da ke bayani akan tambaya dangane da rukunan musulunci. Ka zo ka tambayi malami ya maka bayani menene rukunan musulunci, wannan daidai ne. Imam Muslim ya ce haddasani Amr ibn Muhammad ibn Bukair an-Naqid, حدثنا هاشم بن القاسم أبو النضر، حدثنا سليمان بن المغيرة عن ثابت عن أنس بن مالك قال: نهينا أن نسأل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن شيء، فكان يعجبنا أن يجيء الرجل من أهل البادية العاقل فيسأله ونحن نسمع. فجاء رجل من أهل البادية فقال: يا محمد، أتانا رسولك فزعم لنا أنك تزعم أن الله أرسلك. قال: صدق. قال: فمن خلق السماء؟ قال: الله. قال: فمن خلق الأرض؟ قال: الله. قال: فمن نصب هذه الجبال وجعل فيها ما جعل؟ قال: الله. قال: فبالذي خلق السماء وخلق الأرض ونصب هذه الجبال، آه الله أرسلك؟ قال: نعم. قال: وزعم رسولك أن علينا خمس صلوات في يومنا وليلتنا. قال: صدق. قال: فبالذي أرسلك، آه الله أمرك بهذا؟ قال: نعم. قال: وزعم رسولك أن علينا زكاة في أموالنا. قال: صدق. قال: فبالذي أرسلك، آه الله أمرك بهذا؟ قال: نعم. قال: وزعم رسولك أن علينا صوم رمضان، صوم شهر رمضان في سنتنا. قال: صدق. قال: فبالذي أرسلك، آه الله أمرك بهذا؟ قال: نعم. قال: وزعم رسولك أن علينا حج البيت من استطاع إليه سبيلا. قال: صدق. قال: ثم ولى. قال: والذي بعثك بالحق لا أزيد عليهن ولا أنقص منهن. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لئن صدق ليدخلن الجنة. Jama'a, kun ji wannan hadisin da Imam Muslim ya kafa hujja da shi a cikin wannan babu da ke bayani dangane da tambayar malamai game da rukunan musulunci. Imam Muslim ya ce حدثني عمرو بن محمد بن بكير الناقد, malamina mai suna ainihin Amr dan Muhammad dan ainihin Bukair an-Naqid. Shine zaka ji galibi Imam al-Bukhari wani lokacin ya zo riwaya kai sai ce haddathana Amr an-Naqid. Ina fata an gane. Abu Usman al-Baghdadi mutumin ƙasar Baghdad ne asalin shi, babban malami ne daga cikin manya-manyan malamai. Shi ko ya ce nashi malamin mai suna Hashimu dan Al-Qasim, wato ainihin Abun Nadri, ya karantar da shi, shi ma mutumin garin Baghdad ne. Ina fata an gane. Shi ko ya ce malamin shi mai suna Sulaimanu dan Mughira ya karantar da shi. Shi kuwa Sulaimanu dan Mughira shi mutumin ƙasar Basra ne, shi ma mutumin kirki ne daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Ya karɓo wannan ainihin hadisi daga babban tabi'i Sabitun al-Bunani, almajirin Anas ne. Cikakken sunan shi shi kuwa Sabit dan Aslam, Sabit dan Aslam al-Bunani, Abu Muhammad al-Basri, asalin shi mutumin ƙasar Basra ne. Ina fata an gane. Shi ko yake daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara mishi yarda.
Anas babban sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, dan wannan baiwar Allah mai suna Rumaisa Ummu Sulaimin, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Qala Anas ya ce nuhina an nas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama an shay'in. An hana mu mu rinka tambayan manzon Allah game da komai. Su ne za mu tattauna wannan matsala kamar da muka fara tattauna ta ajiya dangane da tambayoyi da suka yi yawa. To sai aka ce daga yau kuma daina tambayar komai kawai, saboda tambayoyin an rinka yi waɗanda babu ma'ana a ciki. Kun ga wannan yayi kama da maganganun da muka fara a karatun nan. Ma'ana in kun fitini malamai da tambayoyi shikenan sai malaman su ce an hana ku tambaya. Shine in ya cire simka ɗin ya jefar, ka buga baka samu ba, ba shikenan ba. Ina fata an gane. Shine ana zai ce an hana mu mu tambayi komai, to muna nan haka muke zama. Fa kana yu'jibuna an yaji ar-rajulu min ahli al-badiya al-aqil. To mukan yi sha'awar mutumin ƙauye amma mai hankali ya zo. Su mutanen ƙauye ba su da wannan dokar, duk wanda ya zo zai iya yin tambaya, amma mu dai da ke zaune da annabi an hana mu tambaya. To su mutanen ƙauye duk wanda ya zo zai yi tambaya shi ƙofa a buɗe take. To amma Anas sai ya ce mu kuma mun fi son a samu mutumin ƙauye mai hankali wanda zai yi tambayoyi na ma'ana, ba wanda zai zo yi tambayoyi na shirme ba. Kamar yadda kullum nake faɗi, wato akwai conflict of civilization, akwai matsalar fahimta kullum tsakanin mutumin birni da mutumin ƙauye. Don haka in kai mutumin ƙauye ne kullum sai ka yi haƙuri, in kai mutumin ƙauye ne, mutumin birni ne kullum sai ka yi haƙuri. Ma'anar waɗannan sahabbai su Anas da suke 'yan Madina, duk wanda ka je na cewa ba ƙauye ba ƙauye, shi ɗan birni ne. Duk wanda ka je na cewa ɗan bariki ɗan bariki, shi kuma fa asalin mutumin ƙauye ne. To za ka ga har yanzu ana samun batarnaƙa. Mutumin ƙauye zai ce ai bariki ba abin da ake sai ƙarya, ya ce na kewaye garin kaf ɓangaren Buba awo suke yi. Na fata an gane. To shi ko mutumin bariki kullum da ya ga wani ya shigo sai ya ce duban shi wannan da gani sabon shigowa ne na ƙauye. Shi yasa sai aka waye gari da mutumin ƙauye da mutumin bariki an zama kamar Hassan da Husaini, ai kamar Bakano da Bazazzagi. Duk inda Bakano ya haɗu da Bazazzagi zai latsa shi, duk inda Bazazzagi ya haɗu da Bakano zai latsa shi, haka duk inda Banufe ya haɗu da Bakatsine zai latsa shi, haka duk inda mutumin haɗe ya haɗu da Bakatsine zai latsa shi. Wasa da abin nan. Haka duk inda Basakkwace da Bayarabe suke zaka ga akwai wasa haka ko. To haka aka waye gari duk inda ka ga ba ƙauye bai faru mutumin bariki ba to bai samu dama ba ne. Shi ma mutumin bariki duk inda ka ga bai faru mutumin ƙauye ba bai samu dama ba ne. Nan shi ne take faruwa fa. Anas ya ce mukan yi sha'awar ba ƙauye mai hankali ya zo. To yanzu kaga a jimillanta mutumin ƙauye sai ji haushi, wato cikin akwai wanda ba su da hankali. Na'am, Allah madaukakin sarki da kanshi ya ce al'arabu asaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzala Allahu ala rasulihi. Mutanen ƙauye saboda nisanta su daga ilimi da malamai akwai wasu ɗabi'u da zaka ga suna yi waɗanda za ga cewa babu wayewa kai a ciki. Ina fata an gane. Kuma cikin hadisi annabi yana cewa man ba da jafa, duk wanda ya zaman ƙauye to jahilci zai same shi. Ka duba da kyau ka gani, jahilin barikin ya tafi ƙauye sai ga yana neman ya ci gyaran limamin sallah. Jahili ne a bariki, shi ba mai karatu ba ne, amma saboda yana kusa da malamai yana ganin yadda ake yin sallah ana tsaye da ruku'u da sujuda, da ya tafi ƙauyen ya zo sai ce wannan sallar ba haka ba ne, kuma ba dalili yake da shi ba, kawai shi na zaman shi ne da malamai. Allah maraukakin sarki ya taimaka. To ana sai ce mukan yi sha'awar a samu mutumin ƙauye mai hankali ya zo fa yas'alahu, sai ya tambayi manzon Allah, wa nahnu nasma'u, mu kuma muna ji sai mu ƙaru da ilimi. Ana cikin haka fa ja'a rajulun min ahlil badiya, sai wani mutum daga cikin mutanen ƙauye sai ya zo. An fahimta, mutumin ƙauye ne ya zo. Allahu akbar. Fa qala, sai ce ya Muhammad, to ka ji irin ta ko? Ya Muhammad, ya kai Muhammadu, atana rasuluka, dan aikenka ya zo mana. Manzo Allah yana tura sahabbai ya aike su su je su wa'azi ƙauyuka. To ya je ƙauyen waɗannan mutane ne, dan aikenka ya zo mana. Fa za'ama, sai ya riya cewa Lana, ya ce mana wai annaka taz'umu anna Allah arsalaka, wai ka ce Allah ya aiko ka. Ina fassara karatun ne yadda yake don ka fahimci yadda larabcin na yake. Wai ya ce ka ce wai Allah ne ya aiko ka. Qala, sai annabi ya ce sadaqa, eh, gaskiya ya faɗa. Qala faman khalaqa sama, sai mutumin ya ce to wa ya halicci sama? Qala, sai manzo Allah ya ce Allah, Allah shi ya halicci sama. Qala, sai ya ce faman khalaqa al-arda, ƙasa wa ya halicce ta? Qala Allah, sai manzo Allah ya ce Allah ne. Qala faman nasaba hadhihi al-jibal, waɗannan duwatsu wane ne ya kakkafa su? Wa ja'ala fiha ma ja'al, ya sanya irin albarkatan da ke ciki a cikin su. Ka duba ishara, ka duba ishara. Ina waɗanda suka karanta geology za su san darajar wannan magana. Duk inda dutse yake to akwai wani abu a cikin shi ko a ƙarƙashin shi. Ka duba mutumin ƙauye ne yake tambaya annabi, wane ne ya kafa waɗannan duwatsu sa'an nan ya sanya abubuwan da ya saka a cikinsu? Duk wani dutse akwai wani resources, akwai wata albarka, akwai wani abu a ƙarƙashin shi. Qala, sai annabi ya ce Allahu, Allah ne. Qala, sai ya ce fa billazi khalaqa sama, ina gama ka da Allah da ya halicci sama, wa khalaqa al-arda, ya ainihin halicci ƙasa, wa nasaba hadhihi al-jibal, ya kafa duwatsun nan. Allahu arsalak, Allah ne ya aiko ka? Qala na'am, annabi ya ce i. Qala wa za'ama rasuluk, sai mutum ya ce haka kuma ɗan aikenka ya riya cewa anna alaina khamsa salawatin fi yawmina wa lailatina, wajibi ne mu yi salloli biyar tsakanin yininmu da darenmu, ma'ana kowane yini kowane dare akwai salloli. Qala sadaq, annabi ya ce ɗan aike na ya gaskiya. Qala, sai mutumin ya ce fa billazi arsalaka, ina gama ka da Allah da ya aiko ka. Allahu amaraka bi hadha, Allah ne ya umarce ka ka ce mutane su salloli biyar? Qala na'am, manzo Allah ya ce eh. Wannan mutumin, wannan riwayar ta zo takaitacciya ne, za mu zo mu tattauna wasu riwayoyi da za ka ji asalin yadda al'amarin ya zo. Mutumin da ya zo a guje iso ƙofar masallacin Annabi, yana zuwa ya boris da raƙumin shi. Mutumin ƙauye ne gangariya, da ya zo boris da raƙumin shi ya sauka, ya sauka kuma ya shigo da raƙumin cikin masallaci, ya samu ya durƙusar da shi, ya ɗaura abin shi, ya zo ce jama'a barkanku da asuba. Aka ce barka ka dai. Ya ce cikin kuwa ya Muhammadu? Suka ce wannan farin mutumin nan da ke kashin gida. Sai ya matsa, ya ce kai ne dan gidan Abdul Muttalib? Ya ce ni ne. Ya ce na zo zan maka tambaya ne, amma zan tsananta maka, kar ka ji haushi na a zuciyarka. Annabi ya ce ba zan ji ba. Shi ne irin tambayoyin. Kaga alama hankalin ko? Wato akwai mutane da suke zaune a ƙauyuka da rigage da sauransu, akwai wasu ɗabi'u da suke yi, sai a ga cewa rashin hankali ne, amma kuma wayewar kai ce. Wato shi ya ji abubuwa ne masu nauyi, an ji an yi musu wa'azi a kai, sai aka tura shi, wane e kai ka saba zuwa birni, je ka je ka jiyo mana, ba haka ba, kai ka saba zuwa birni, je ka je ka jiyo mana maganan nan, yaya abin yake. To shi kuma da ya zo, dan kar a ji haushin shi, sai ya muqaddima. To ga irin jawabin da ya isa gare mu, zan maka tambaya, sai da yake zan tsananta maka, kakka ji haushi na. Yanzu ka ga sai ya koro ya koro ya koro, sai ya ce tsaya, tsakaninka da Allah da ya halicci sama da ƙasa, Allah ya aiko ka kai ka ce mu yi sallah biyar. To daga nan kuma za ka gane kai kuma in ka iya tafiyar da mutane a yadda suka taho, to za ka ci ribarsu. Sai sa manzon Allah ya fi kowa fasaha duniya da lahira, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Mutanen ƙauye ne, mutanen shi ne, cikin su ya girma. Za ka ji abin mamaki, wannan mutumin ma ashe kawun shi ne, daga ƙabilar Halimatu Sa'adiya ne, a garin su manzo Allah ya sha nono, ya san kan abuban shi, dangin shi. To yana daga cikin hikimar da'awa jama'a. Hikimar da'awa shine ka fita ka yi yawon duniya, ka je ka mu'amalanci wasu mutane. To lokacin da ka zo ka zauna za ka yi da'awa, za ka iya fuskantar da yawa daga mutane da za su zo maka.
Annabi ya shiga ko ina na ɓangarorin duniya sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ya yi mu'amala da mutane iri-iri. Sakamakon wannan mu'amalar, duk wanda ya zo ya iya mu'amala da shi. Ina fata an gane. Talauci ya matsa wa wani, talauci, ashe ya musulunta, an yi mai wa'azi can a ƙauye, ya musulunta yana ta sallar shi. Rannan talauci da ya dame shi, sai ya ce ina hanyar Madina? Aka ce ga hanya, sai kamo ya taho. Yana zuwa ba inda yake tambaya shine ina Muhammadin da ya kawo mana musulunci, aka ce gashi. Yana zuwa sai ya shaƙe manzon Allah. Kai ka ji fa, musulmi ne ba kafiri ba, sai ya ci kwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a ɗiba a bani, saboda dukiyar ba ya baƙaƙen maganganu ba taku ba ta kaza kaza, ya maganganu haka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya ne. Yana kashin gida sai ya tashi, ko mutum yana biye da shi ya ci kwalashi, ya ce ku ɗiba ku bashi. Dukiya da sunan musulunci aka tara ta, shi kuma musulmi ne, ku ɗiba ku bashi, ya cancanta ya ci. Shi ne tun da ɗan Najeriya ne, eh, ba da jali, ya zo ya ci kwalar ciyaman ya ce a bashi, gaskiya ne, a ɗiba a bashi. To shi kenan da ya ji yanzu za a bashi kuma sai ya saki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai kuma ya fara murmushi. Sai manzo Allah ya ce to amma ni kuma ka shaƙe ni, ka ci kwalata, na ji zafi. Sai to ai mu a garin mu an ce kai an maka abu mutumin kirki ne ba ka ramawa. Sallallahu alaihi wa alihi sallam. Shi ke nan manzo Allah ya murmushi, sai ku ɗiba ku bashi. Manzo Allah ya iya mu'amala da kowa. Kaga wannan mutumin gashi ya zo ya gabatar yadda yake tambaya, dan aikenka ya ce kaza, ina gama ka da Allah, Allah ne ya umarce ka ka ce mana mu kaza mu kaza. Qala na'am, annabi ya ce. Qala sai ya ce wa za'ama rasuluka, dan aikenka ya riya anna alaina zakatun fi amwalina, cewa dukiyar mu akwai zakka. Qala sadaq, annabi ya ce dan aike na yayi gaskiya. Qala sai ya ce fa billazi arsalak, ina gama ka da Allah da ya aiko ka. Allahu amaraka bi hada, Allah ne ya umarce ka ka karɓi zakka a dukiyar mu? Qala na'am. Manzo Allah ya ce eh. Qala ya ce wa za'ama rasuluk, dan aiken ka ya riya cewa anna alaina sawma shahr Ramadan fi sanatina, akwai azumin Ramadan a shekarar mu guda da za mu shahar Ramadan a cikin shekara, duk shekara za mu azumci wata guda na Ramadan. Qala sadaq, nan ya ce gaskiya ya faɗa. Qala sai ya ce fa billazi arsalak, ina gama ka da Allah da ya aiko ka. Allahu amaraka bi hadha, Allah ne ya umarce ka ka ce mana mu azumi? Qala na'am, annabi ya ce i. Qala wa za'ama rasuluka anna alaina hajjal baiti man istata ilayhi sabila, dan aiken ka ya riya cewa wajibi ne mu rinka ziyara, mu ziyarci ɗakin Allah ga duk wanda ya samu iko. Qala sadaq, annabi ya ce dan aike na ya gaskiya. Qala, mai riwaya shine ainihin sahabi Anas ya ce summa walla, sai mutumin ya juya. Qala yana cewa wallazi ba'athaka bil haqqi la azidu alaihinna wala anqusu minhunna, ina rantsuwa da Allah da ya aiko ka da gaskiya, ba zan ƙara a kansu ba kuma ba zan rage ba. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم sai manzon Allah ya ce la in sadaqa, idan mutumin nan gaskiya ya faɗi, la yadkhulanna aljannata, to lallai sai ya shiga aljanna. Jama'a kun ji wannan hadisin. A cikin hadisin nan akwai tambayoyi dangane da rukunan musulunci ko babu? Akwai. To hujjar da ta sa Imamu Muslim ya ainihin wato kafa wannan hadisin ta tabbata kenan. Ina fata an gane. To dangane da ainihin wato hani ɗin nan, ba ku manta ba mun ce farko a cikin hadisin Anas yana cewa an hana su ko? Eh, qala muhina an nas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an shay'in. An hana mu mu tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wanda yake ainihin wato game da komai. Amma a nan sharhi mala yana cewa mimma la darurata ilaihi, abin da ya zama babu tilasti. Wa amma ma yahtajuna ilayhi faqad amara Allah bis-su'ali anhu haythu qala fas'alu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamuna fala tunafa bayna an-nassayn. Ma'ana tambayoyin da ba su da ma'ana ne aka hana, amma tambayoyin da suka zama wajibi wannan kuma Allah madaukakin sarki ya ce ku rinka tambayar malamai in ba ku sani ba. Ina fata an gane. Dalilin wannan hanin mun bayyana shi a jiya jama'a in ba ku manta ba.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yakan yi musu wa'azi, sai suka yawaita tambayoyi, shine tambayoyin sai har aka wuce daga masu ma'ana zuwa marasa ma'ana, shine sai aka kafa musu waɗannan dokoki. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wannan mutumin da ya zo yake wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama tambaya, jama'a, sunan shi Dimamu dan Sa'alaba. Dimamu dan Sa'alaba. Imamu Allah Ahmad ya kwararo hadisin shi gaba ɗaya, amma riwayar Abdullahi ɗan Abbas. A cikin wannan riwaya wadda take doguwar riwaya ce, ita nake so in karanto mana gata. Ibn Abbas yake: Ba'asat Banu Sa'ad ibn Bakar Dimam ibn Sa'alaba. Dangin Halimatu Sa'adiyya masu suna Banu Sa'ad ɗan Bakar sun aiko Dimamu ɗan Sa'alaba wafidan ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ya zama shine delegate, shine wakilin su wurin manzon Allah. Faqadima alaihi, ya isa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa anakha ba'irahu ala babil masjid, ya ainihin wato ɗaure raƙumin shi ko ya durƙusar da raƙumin shi a ƙofar masallaci. A cikin wata riwaya ta Bukhari, ya shigar da raƙumin cikin masallacin ne, thumma aqalahu, ma'ana zai zama kenan a ƙofar masallacin daga ciki kenan, da ya shiga sai tsaye da shi daga ƙofa, ya durƙusar da shi, ya ɗaure shi. Thumma dakhala al-masjid, sai ya shiga cikin masallaci, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama jalisun fi ashabihi, manzo Allah na zaune cikin sahabbai. Wa kana Dimamun rajulan jalda, mutum mai ƙato, gashi dogo ga ƙiba, ash'ar, mai gashi da yawa, ba gadirataini, yana da gashi haka ɗabi'un larabawan ƙauye. Har yanzu za ka gansu a wurin aikin hajji, sai ga ya saki gashi kamar na mace, ya yi mishi kamar kitso haka, ya sake shi ta gaba na ya sake shi ta gaba haka. To yana da irin wannan gashi haka ya zubo shi. Fa aqbala hatta waqafa ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya tunkaro har sai da ya zo dab da manzon Allah, fi ashabihi, yana cikin sahabbai. Fa qala, sai ya ce: ayyukum ibn Abdul Muttalib? Cikin kuwa ne dan gidan Abdul Muttalib? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai manzon Allah ya ce: ana ibn Abdul Muttalib, ni ne dan gidan Abdul Muttalib. Qala, sai shi wannan mutumin ya ce: Muhammad, kai ne Muhammad? Qala na'am, ya ce eh. Fa qala, ya ce: ibn Abdul Muttalib, dan Abdul Muttalib da nake ji, inni sa'iluk, na zo in tambaye ka ne, wa mughlizun fil mas'ala, kuma zan tsananta maka a wurin tambaya, fala tajidanna fi nafsika, kaka ji haushi na a ranka. Qala, manzo Allah yake: la ajidu fi nafsi, fasal amma badalaka, ne maka alƙawarin ba zan ji haushinka a raina ba, duk abin da kake so tambayi. Qala: anshiduka Allah ilahak, ina gama ka da Allah Ubangijinka, wa ilaha man kana qablak, da kuma ubangijin waɗanda suke kafin kai daga annabawa, wa ilaha man huwa ka'inun ba'dak, ubangijin waɗanda za su biyo bayanka daga cikin bayan Allah. Allahu ba'athaka ilaina rasula, Allah ne ya aiko ka gare mu a matsayin manzo. Qala Allahumma na'am, manzo Allah ya ce haka abin yake. Qala fa anshiduka Allah ilahak wa ilaha man kana qablak wa ilaha man huwa ka'inun ba'dak. Allahu amaraka an ta'murana an na'budahu wahdahu la nushrika bihi shay'a. Yace ina gama ka da Allah wanda ya aiko ka, Ubangijinka, ubangijin waɗanda ke kafinka da bayanka. Allah ne umarce ka ka ce mana mu bauta min shi kaɗai, kan mu yi shirka, wa an nakhla'a hadhihi al-andad, mu cire waɗannan gumaka, allati kanat aba'una ya'buduna ma'ahu, waɗanda iyayenmu suke bautawa Allah suna haɗa da gumaka. Qala Allahumma na'am, annabi ya ce i. Qala, sai ya ce: fa anshiduka Allah ilahak, ina gama ka da Allah Ubangijinka, wa ilaha man kana qablak, wa ilaha man kana ka'inun, wa ilaha man huwa ka'inun ba'dak. Allahu amaraka an nusalli hadhihi salawat al-khams, Allah ne umarce ka mu waɗannan salloli biyar? Qala na'am, ya ce i. Qala thumma ja'ala yadhkuru fara'id al-islam farida farida, az-zaka was-siyam wal-hajj wa shara'i al-islam kullah. Ibn Abbas ya ce haka mutumin nan ya ta faɗin zakka, azumi, hajji da shari'o'in musulunci kaf. Yunashidu inda kulli farida, yana gama manzon Allah da Allah a kowace wurin farilla, kama yunashiduhu fil lati qablaha, kama yadda ya gama shi da Allah a wurin wadda ta zo kafinta. Hatta idza faraga, Sai da ya gama wa annabi tambayoyi, annabi ya bashi ansa kaf. Qala, sai ya ce, fa inni ashhadu an la ilaha illallah, to ina so da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah, kuma ina so da shugaban mu Muhammad Manzon Allah ne. Wa sa'u'addi hadhihi al-fara'id, waɗannan farillai kuma duk zan yi su, wa ajtaniba ma nahaitani anhu, kuma duk abin da ka hana ni zan bari. Thumma la azidu wa la anqus, sai dai kuma ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Qala thumma raja'a raji'an ila, thumma sarafa raji'an ila ba'irihi, sai ya tashi ya koma wurin raƙumin shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce hina walla, in yasduq dhul atifatayn yadkhul aljanna. Wannan mutum da yake da kitso guda biyu ko gashi guda biyu da ya zubo su gaba, in ya gaskata maganan nan, shi ke nan zai shiga aljanna. Qala fa ata ila ba'irihi fa atlaqa iqalahu thumma kharaja hatta qadima ala qaumihi. Wannan mutum ya kwanta raƙumin shi, ya hayo tafiyar shi, ya koma wurin dangi. Fajtama'u ilaihi, sai suka taru. Fa kana awwala ma takallama bihi an qala bi'satul lata wal Uzza. Yana tara su da jama'a suka taru, sai ya ce tir Allah wadaran Lata da Uzza. Qalu ma ya Dimam, sai suka ce saurara ya Dimam, lafiya? Mai wa'azi ya zo ya yi wa'azi, mun tambaye ka ka je ka binciko mana abu, kuma daga zuwa kana tsinewa allolinmu, yaya ma'ana har ka ba da kai baka dawo ba? Da haka ya fara tir da Lata da Uzza. Ina fata an gane. Ittaqul birs wal jizam, ittaqul junun. Suka ce mishi kai, Lata da Uzzan kake tsinewa? To billahi allazi ka ji tsoron kuturta da hauka kai. Ha, ba ma gudu ya san darajar gunki, ma'ana za su haukata ka, za su fesa maka guba, za su sa maka kuturta. Lata da Uzza kai. Kana sai ce wailakum, tur da ku kuma, innahuma wallahi la yadurrani, wallahi ba abin da suka isa su, su din banza, wala yanfa'ani, ba su iya amfanarwa. Inna Allah azza wa jalla qad ba'atha rasula, bayan Allah ya aiko dan aike, wa anzala alaihi kitaban, ya saukar mai da littafi alqur'ani, astanqidhukum bihi mimma kuntum fihi, istanqadhakum bihi mimma kuntum fihi, ya zo ya amfani da littafin ya kuɓutar da ku daga abin da kuke ciki. Wa inni ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yace wallahi bari ku ji, ni na riga na so da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ko Muhammad manzon shi ne. Inni qad ji'tukum min indahu bima amarakum bihi, na zo muku da saƙo ne na umarnin da ya muku, wa nahakum anhu, kuma da abubuwan da ya hane ku. Qala, sai ya ce fa wallahi ma amsa min zalika al-yawm wa fi hadirihi rajulun wa lam ra'a illa muslima. Wannan mutum ya ce na rantse da Allah, wa ma'ana bayan da duk ya gama isar musu da ainihin waɗannan saƙonni gaba ɗaya, sai ce wallahi tallahi, inji Ibnu Abbas, ya ce a wannan yammaci ba a wannan yinin da ya koma ba a kai yamma akwai wani namiji ko mace wanda ya rage a kafirci ba, duk sun shiga musulunci. قال يقول ابن عباس، ابن عباس يتي فما سمعنا بوافد قوم كان أفضل من ضمام ابن ثعلبة. Tun da muke ba mu taɓa jin wakili mutumin kirki da ya amfani mutanen shi irin wannan mutumin ba. Saboda kaga maganar sahabi Anas ta tabbata cewa mai hankali, mutumin yana da hankali, yana da saiti. Inda malamai suka tattauna mas'ala, shin mutumin nan da ya iso a me ya iso? A mushriki ya iso ko ya yi imani daga wancan wa'azin, amma shi ya zo ya aikin da jama'a shi suka sa shi ne? Wannan saɓani ne mai tsanani a tsakanin malamai. Imam Abu Dauda da ya zo kan wannan hadisi sai ya kulla babin da ke bayani akan hukuncin shigan mushriki masallaci. Malamai suka tabbatar Abu Dauda ya amintu cewa mutumin nan bai musulunta ba sai da ya zo ji wa'azin. A yayin da Imam Bukhari da sauran malamai su kuma suke ganin a'a, mutumin nan a musulmi ya iso, amma ya zo ya tabbatar da abubuwan, in sun tabbata shi dama ya ba da kai. Wannan magana gaskiya ita ce daidai jama'a.
Mutumin nan a musulmi shi ya iso, ya riga ya gamsu, amma mutanen shi suka wakilta shi ya zo ya tabbatar musu da maganan nan. Don haka yana dawowa, ku ji da irin kalmomin da ya iso. Yana dira garin sai fara tsine wa Lata da Uzza. Ina fata an gane. Wannan hadisi, kamar yadda ka ji, Imam al-Bukhari da Muslim duk sun fitar da shi, Abu Dauda da Ibn Majah da Nasa'i da Tirmidhi da Ahmad da Darimi da al-Imam Abd ibn Humayd duk sun fitar da shi. Abu Awana da Ibn Khuzaima da Abu Nu'aym dukkan su sun fitar da wannan hadisi, kuma hadisi ne wanda yake babu shakka akan ingancin shi, ya taka daraja mafi ɗaukaka ta inganci, shine Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Na daga cikin darasosin da wannan hadisi yake karantar da mu, jama'a, cewa salloli biyar ɗin nan mutakarra fi kulli yawmin wa layla, wa hiya ma'ana qawlihi fi yawmina wa laylatina. Waɗannan salloli biyar ɗin ba sau ɗaya za ka yi su ba, ba kuma wasu ranaku ban da wasu ranaku ba, har ka mutu za ka yi su. Kullum sai ka yi sallah biyar. Ina fata an gane. Wannan na daga cikin babban kuskuren da wani babban lauya ya taɓa yi. Wallahu alam, Allah ya gafarta mishi tunda musulmi ne. Ga ni fahimi ana hira da shi, aka ce mishi, "Kai musulmi ne?" Ya ce shi musulmi ne, amma shi ba mai tsaurin ra'ayi ba ne. Aka ce, "Me yasa?" Yake, saboda shi gaskiya ba kullum yake sallah ba. Allahu akbar. Allah ya kiyaye. Na'am, na'am.
Amma farkon zuwa shi na wurin sai da fara tambayar manzo cewa wa ya halitta sama da ƙasa?
Eh.
Sai kuma sai ce Allah ya yi ƙasa annan to ya fara ce
Eh, wato ya zo yana gabatar da tambayoyin ne kamar yadda aka yi mishi su. Wato shi tun da wakili ne yanzu, tambayoyin ba lallai ya yi daidai da fahimtar shi ba, daidai ya yadda in ya koma zai iya kare kanshi. Saboda Larabawa mutanen jahiliya, ka karanta wannan sura Hal Ataka Hadithul Ghashiya, waɗannan abubuwan su ne abubuwan da ke kewaye da su. Kullum suna son su samu bayani. Duwatsu, afala yanzuruna ilal ibli kayfa khuliqat wa ila samai kayfa wa ila al-ardi wa ila al-jibali. Waɗannan abubuwan gaba ɗaya sai yake so ya tabbatar, shin tabbas Allah ne ya halitta? Eh. Allah ne ya aiko ka? Eh. Kuma Allah ne ya ce kai? Eh. Kai daga jin tambayoyin, waɗannan tambayoyi ne na yana son ya san kwaf ne.
Amma malam, nan da yake Allah ne, nan da fata mai farko zuwa shi.
Eh.
Sai ta cewa wa'annan waye haka, sai ce Allah. To da ya haka sai kuma to Allah ne ya aiko ka, zan bincika lokacin zo ya cikin cewa Allah ne ya aiko shi.
Ba shakka ba ce, ba shakka ba ce. Shi yana da yaƙini, amma yana gabatar da tambayoyin ne a matsayin wakili. Saboda haka yadda aka yi mishi su haka zai yi. Ma'ana mai wa'azin mai ya zo ya wa'azi ne a dunkule. To yanzu ana son a san farfasuwar abubuwa, sai aka ce a tafi headquarter. Shi ne nan headquarter sai aka ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Sannan wannan hadisi daga cikin darussan da yake karantar da mu shine a rinka samun malamai waɗanda suke, za ka iya kiransu ka ce ƙananan malamai, suna shiga ƙauyuka suna wa'azi. Domin a nan annabi yana tura waɗannan sahabbai suna tafiya ina ne? Ƙauyuka suna wa'azi. Ma'ana ko da shi ba zai samu zuwa ba, amma a rinka turawa suna tafiya suna yi. Jama'a, wannan yana daga cikin abin da yake wajibi. Kun san cewa yanzu mutanen Niger Delta ba abin da suke so irin musulunci, amma yayi zai karantar da su? Ita ce matsala. Na gaya muku mun je aikin hajji tare da su. Wani ya musulunta ne saboda direban tanka. Direban tanka ya tsaya a garinsu, mota ta lalace, sun taimake shi, ya gyara motar shi ya wuce. Musulmi ne Bahaushe. Duk sanda zai taho daga arewa sai ya samu tsaraba irin ta mutanen arewa sai ya siya, in ya je ƙauyen sai ya tsaya ya gaishe su ya ba su. Nan sai suka ce su fa za su shiga addini, irin wannan ibadar da yake suna so. Shi kenan suka shiga addinin musulunci. Siyasa ta zo kuma suka goyi bayan siyasa, shine suka samu kujera aikin hajji. Muna wurin aikin hajjin ne abubuwa sun rikice. Su mutanen wannan ƙauyen duk abin da ya rikice wannan direban tanka shine Imamu Malikin su za su buga musu. Saboda haka ana wurin aikin hajji ne abubuwa sun rikice sai suka buga mishi.
To a cikin jawabi ne sai suka ce mishi ai suna tare da ni, sai ya haɗa ni muka yi magana. Sai ce to su rinka tambaya. Shine suke gaya min gashi gashi abin da ya a Niger Delta jama'a, a Niger Delta a garin Warri a cikin jihar Delta ɗin. Akwai ƙauyen da muka je muka same suna bautar mesa. Mesa mesa wannan da kaje mesa suke bauta. Shi yasa wannan mutum jama'a gashi nan Dr. Abbas, wannan rajistara na ABU, duk musulmi ya ci mishi albarka jama'a. Ku je ku ga lokacin da yake rijistara a makarantar Petroleum Resources wace ce wace ce a nan Warri. Da darajar shi da PhD nan nashi yake shiga cikin wannan surkukin. Gashi nan dokta ne digiri 3. Amma sai ka biya biyu da brokin yana wa'azi. Saboda can brokin ake yi. Kuma kai turanci mai kyau. Wani dariya zai yi ya ce wa ga this big big grammar no sabiyan. Shi yasa nake cewa wallahi Najeriya tana da wani irin abu mai ban mamaki wajen albarka Allah. Akwai mutumin da yau kaf bai jin wani yare sai buroki. Kaf bai jin wani yare sai buroki. Bai jin yaran su. An zo an haife shi a cikin Port Harcourt ko a Lagos. Ba jin wani yare sai buroki. Babban abin da za ka yi communicating da shi ya fahimta shine buroki. Shi yasa za ga wannan mu muna kallon shi ɗan ta'adda Asari Dokubo. Mujahid wane ne Asari Dokubo? Su kuma a can babban hero ne. Domin musuluntar da mutane yake sai a Niger Delta, duk shekara yana ɗibar su yana kai su aikin hajji. Matan shi ma sunanta maman addini. Kai, Allahu akbar, annabi mai jama'a ke. Duk waɗannan al'umma manzon Allah ne, sallallahu alaihi wa sallam. Wajibi ne a je a isar da sako jama'a. Wajibi ne. Wallahi lokacin abin da Dr. Abbas yake gaba. A wata sai ware maƙudan kuɗi, samari sun zo NYSC. Ana fitar musu, ana ba su kuɗin abinci da kuɗin abubuwa su shiga cikin dazuka. Su je suna wa'azi. Mutane suna ta musulunta. Wani gari mutum ɗaya ne ya musulunta. Sai Allah ya ɗauki ranshi, da aka je aka yi mishi jana'iza, jana'iza ce ta ba mutanen ƙauyen sha'awa, duka sai suka musulunta. Suka ce these people no get wahala. Mutum ya mutu kawai a rufe shi, suka ce wannan shi kawai sai suka shiga musulunci. Suka ce amma mutum baban ka ya mutu, ka je ka ci bashi, ka je ka yi fashi da makami, ka je ka mace ke karuwanci, sai a kai suka ce ban ma a shiga nan kawai. Duk sai suka shiga. Saboda a Niger Delta Christianity has no value. Kiristanci bai da daraja. Kiristanci bai da daraja. Ka je ka ga Muhammad bin Usman ya zauna tsakanin su, yanzu sai ka ji mutum 100 sun musulunta. Ka je ka samu Hussein Mabera. In ga ana jawo ayoyin Bible, an haɗu da malamai ne, waɗannan wani ma bai taɓa ganin Bible ba. Kawai yawo yake daji, in ya ga ɓera ya buge shi, in ya ga mage ya buge shi, kawai shi kenan. Ka ce mishi ya ce shi baya son wahala, kar ka buga mishi kai, shi ba ruwan shi da wani coci. Wallahi jama'a, addinin da ya dace da tunanin ɗan adam shine musulunci, shine dinul fitra. Shi yasa akwai aiki akan musulmi. Amma jama'a, abin mamaki shine yanzu duk arewa kenan an rasa irin Sardauna. Duk arewa an rasa irin Sardauna. Sardauna shi ne yake ɗiban kuɗin shi da muƙamin shi ya tafi ya je ya zauna cikin su. Ga Islamic Center nan a Afikpo, a garin Enofiya. Mutum ɗaya ne ya musulunta a 1956 a ƙauyen. 1956 Sardauna ya musulunta da shi. Har yau ƙauyen fa yana da wahalar zuwa. In aka sauke ka daga garin Abba sai ka yi kusan awa 7 a mota. Sardauna ya je musuluntar da shi, ya ɗauke shi ya je aka yi aikin hajji, aka dawo aka gina mishi masallaci da ƙatuwar makaranta. Har yau a South South babu wata makaranta addinin musulunci mai girman ta. Kabila tun 1956. Sardauna bayan abubuwa da wasa. Nan da nan Allah cikin iyawar shi, Sardauna ya rasu, wannan dattijo shi ma ya rasu. Shi kenan sai wuri ya mutu. Amma da yake Allah rayayye ne, ya ka samu a Sheikh Amanatullah Wani babban malami ne mutumin Madina, asalin shi Indiya ya taso, ya zo ziyara ƙasar nan, sai aka ce mishi akwai wata cibiya ga ta nan taku ce Rabitatul Alamin Islami, Sardauna ya sa suka gina, shi ne ya zo ya gyara ta. Ya zo ya gyara ta, ka je ka ga 'ya'yan Inyamurai su zo su karɓi addinin Musulunci, ana karantar da su addini. ‘Yan mata, samari, wane ne, ga sunan Musulunci ya yi ƙarfi a wurin gaba. Me yake faruwa? A yanzu haka wurin yana neman ya zama grounded. A nan ina jin ba na ciwo ba, akwai wasiƙa. A nan ina akwai wasiƙa da suka aiko mutum ya kawo min yau wata 3. Suna neman taimakon abubuwa, suna neman su tsaya musu saboda wannan yaƙi da aka ce ane da ta'addanci. Yanzu an daina aiko musu da duk wani kuɗi da suke waɗannan abubuwa. Makarantar kuma dama an gina ta ne ana karantar da 'ya'yan Inyamurai ne ake karantarwa kyauta, ana karantar da su boko da addinin Musulunci. Da haka sai ga Inyamuri ne da kanshi kafiri ya kawo 'ya'yan shi inda ya san kyauta ne gaba ɗaya ga su. A daidai wannan lokacin kuma Sardauna ya samar da Islamic Center a Bishop Anyogu Street a cikin garin Enugu. Mutuwar Sardauna ta kashe wannan wurin, amma da yake Allah rayayye ne, yara guda uku da aka yaye a wannan makarantar suna daga cikin malaman da suka karantar da su lokacin, da Musa da Isa da Muhammad, ‘ya'yan Inyamurai ne. Sai suka zo sai suka raya wannan center ɗin su uku, suka zo sai suka buɗe wuri suka share. Makeken wuri jama'a ya ninka wannan makarantar ta so 20. Sardauna baya yin abu na wasa, ba ku dubi eji. Yaran nan su uku suka je suka yi gwagwarmaya gidan rediyo, suka ce tun da su musulmi ne ɗan ƙasa dole a ba su fili ranar Juma'a su rinka bayyana karatun su su. Don haka za a zo a ɗauki sallar Juma'a a sa musu live, su yi huɗu ba da Turanci, su yi da Inyamuranci su fassara. Ga shi nan sai ana ta zuwa ana musulunta. Amma da yake Kiristoci ɗan fitina ne, ƙarfe 3 na asuba muna kwance a wurin muna bacci sai da Kiristoci sun zo suna wa'azi, suna tsanci. Wai su wannan santar ya dawo an shiga Kirista. Kirista fitinannen